Mu duk wanda ya ɓullo cewa komi rigar dai mutum cewa zai ci ma, za mu hito mu ma mai kalaman da bai yi tsammani ba. Barista, a kiyaye, a koma kotu da shari'a in ɗan bokon naka bai yi da ƙarewa ba. Shi dai Matawalle wani mutum ne na daban. Wasu suna sayan ciwo suna sa mai, amma da ya te ya watsa ruwa sai kaga komi ya zama fresh. Don haka ina son ku kiyaye ga ci mai mutunci domin ba ku iyawa ba abun da ba ku ba kun bar shi tsaye. To don haka ina kira ga masu rubuce-rubuce na ƙarya su kiyaye duk abun da ka rubuta, gobe ƙiyama Allah zai tambaye ka. Don haka ina son a kiyaye a bari. Wani tsohon barista ne wanda an kai gaɓar da ba a ɗauka ta ya tai kotu wurin gabatar da ƙara. Yana so ya shigo siyasa, amma kuma yana son ya shigo da ƙazahi. Ina son ƙazahin da haka son kai ma mai girma Matawallen Maradun, dattijan Arewa, idan kan mashi ƙazahi wa gobe ƙiyama Allah zai tambaye ka. Ina son mutum duk bayanin da za yi abun da gobe ƙiyama ba zai sha wata wahala ba. Bello Muhammad Matawallen Maradun ba ƙaramin mutum ba ne a Najeriya, ba ƙarami ba ne yadda ka ɗauke shi ya wuce nan. Ina son ka shafa ma kanka ruwan sanyi. Idan kuɗi hake so ka samu, ka kira shi in don alheri, ni na tabbatar da wallahi yana iya maka. To don haka ba dalili ba ne a ce kana barista ɗan boko, tsohon barista, a ji kai ka gayin wa'annan da kalaman.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai magana Alhaji Ahmadu Matutu Ɗan Gusau, ɗan jam'iyyar APC a Zamfara.
A Alhaji Ahmadu. Wannan ba shine karon farko da kake ziyartar nan gidan TV namu na Mai Biredi TV ba. Wanda mun sani akai akai kakan shigo wannan gidan TV namu inda muke tattauna da kai musamman akan al'amuran da shahi siyasa, siyasa ma a jam'iyyar kuta. A yau a wannan gidan TV namu za mu so musamman makasudin ka na ziyartar wannan gidan TV namu a wannan rana.
To makasudin zuwa na wani tsohon barista ne wanda an kai gaɓar da ba a ɗauka ta ya tai kotu wurin gabatar da ƙara. Yana so ya shigo siyasa, amma kuma yana son ya shigo da ƙazahi. Ina son ƙazahin da haka son kai ma mai girma Matawallen Maradun, dattijan Arewa, idan kan mashi ƙazahi wa gobe ƙiyama Allah zai tambaye ka. Ina son mutum duk bayanin da za yi abun da gobe ƙiyama ba zai sha wata wahala ba. Kana ƙazahin cewa Bello Muhammad Matawallen Maradun shi ka ɗaukar safansarin ana ci ma mai gida Abdulaziz Yari mutunci. Gakkamanci bai dace kai a ji wannan kalamin ga bakinka domin kai ba ainihin ɗan Zamfara ne ba. Don haka ka bari 'yan Zamfara in gaskiya ne su ka dai faɗi. Don haka bai dace ka ɓullo da wanga kalamin ba don a baka kuɗi. Kuɗin da za a baka ba za su unhwane ka ba. Ina so in kana son shiga siyasa, to gakka ce ka shiga da yin yi ma wani ƙazahi. Ka tsaya ka ji tsoron Allah. Idan an yi abu ka gayi an yi abu, amma ba dalili ba ne ka ce wai Bello Muhammad Matawallen Maradun shi ka ɗaukar nauyi ana cin zarafin Abdul Aziz. In an ka ce ka kawo ina ka ga an yi, kaga baka iya kawowa. Domin mi ko kotu an hakai ka yanzu nan ba ka da wani evidence ga hannunka wanda za ka ka gwada ma kotu cewa i mai girma Bello Muhammad Matawallen Maradun shi ke sa ana yi. Sannan ina son ka sani Bello Muhammad Matawallen Maradun ba ƙaramin mutum ba ne a Najeriya, ba ƙarami ba ne yadda ka ɗauke shi ya wuce nan. Ina son ka shafa ma kanka ruwan sanyi. Idan kuɗi hake so ka samu, ka kira shi In don alheri, ni na tabbatar da wallahi yana iya maka. To don haka ba dalili ba ne a ce kana barista ɗan boko, tsohon barista, a ji kai ka gayin wa'annan da kalaman. Da fatar ina son don Allah ka kiyaye, ka iya bakinka, domin ba a san barastoci da shiga harkar siyasa ba na hasu ma wani ƙazahi. Don haka ina son don Allah ka kiyaye harshenka, domin ina kira ga 'yan Najeriya, shi dai Matawalle wani mutum ne na daban. Wasu suna sayan ciwo suna sa mai, amma da ya te ya watsa ruwa sai kaga komi ya zama fresh. Don haka ina son ku kiyaye ga ci mai mutunci, domin ba ku iyawa ba abun da ba ku ba, kun bar shi tsaye. To don haka ina kira ga masu rubuce-rubuce na ƙarya su kiyaye. Duk abun da ka rubuta, gobe ƙiyama Allah zai tambaye ka. Don haka ina son a kiyaye, a bari. Mai girma minista, Allah ya taimake ka, Allah ya tsare ka, Allah shi kare ka. Masu bin ka da wata baƙar yadiya, Allah shi maganin su. Sannan kuma kai barista ka ce wai Matawalle na son ruguza gwamnatin jihar Zamfara. To ƙarya haka yi, gwamnatin jihar Zamfara ikon Allah ce ita. Don haka ka ban ma wannan kalamin, mai girma gwamna ba zai taɓa yadda ba. Abunda duk a tsakanin shi da mai girma Matawalle sun ɗunke shi, sun kai ƙarshen komi, ba su da hamayya komi. Don kowa shi ma sani, Matawalle da mai girma gwamna yanzu abu guda ne. Ba wani mai wani suka ko wata a jayayya. Don irin ku 'yan shan miya kun yi aikin banza ne za ku yi. Mai girma gwamna, Allah shi ƙara maka a lafiya, Allah shi ƙara ɗaukaka ka, Allah shi ƙara ruha maka asiri, inda baka kai ba Allah shi kai ka. Muhammad Bello Matawallen Maradun, muna yi maka fata ta alkhairi a kullun. Kuma duk wanda ka sa ido ka gani, duk wanda ka son ya ci zarafinka, insha Allahu shi a kwance ƙasa. Domin mu duk wanda ya ɓullo cewa komi rigar dai mutum cewa zai ci ma, za mu hito mu ma mai kalaman da bai yi tsammani ba. Barista, a kiyaye, a koma kotu da shari'a in ɗan bokon naka bai yi da ƙarewa ba. Ni shawara da nake baka annan ne, amma ka kiyayi soke-soke, ba su da kyau. Ubangiji Allah ka zaunar da jihar Zamfara a lahiya, Allah ka zaunar da Arewa lahiya. Hitintunun da ka damun mu, Allah ka yi muna maganin su. Ubangiji Allah sa mu ci albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Daga ni Ahmadu Matutu ɗan Gusau, ɗan jam'iyyar APC a Zamfara. Muna godiya, dattijan Arewa Muhammad Bello Matawallen Maradun.